Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ba mu kama Kiristoci ko ɗaya ba a sumaman da muka kai Sabon Gari, a cewar Hisba. Hukumar Hisba ta ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa a social media ta cewa ta kama Kiristoci mata a sumaman da ta kai Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano. Darakta Janar da ke hukumar, Dr. Abba Sa'idu Sufi ne ya bayyana hakan, inda ya ce batun tilastawa Kiristoci da ake na ƙarin gashin da ke kansu da ake jifan Hisba da shi an yi ne don ɓata Operation Kauda Biɗala a idon al'umma. Lallai babu shakka babu ta yadda za a ce ana yin irin abubuwa waɗanda suka dace a cikin jiha mai tsarki mai tsafta irin jihar Kano, a ce kuma waɗansu za su fito suna kare wannan aikata biɗala. Wannan abu abu ne irin wanda bai dace ba, kuma abu ne wanda ya kamata a ce an yi tir da Allah wadai da shi. Sakamakon sharrin da suke yi wa hukumar Hisba a wannan jiha ta Kano akan cewa ana yin wasu abubuwa wanda bai dace ba a dangane da tafi da yanayin yanda za a kauda biɗala, to lalle babu shakka masu yin irin wannan zarge-zarge da raɗe-raɗe a kansu ne abin zai auka kuma kansu zai komawa, duba da yanayin yanda muke da waɗansu hujjoji na inda ake aikata laifukan kafin ma mu je mu ce za mu fara abin da muke. Kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene ke. Hakika majiyoyi da dama suna bayyana irin yadda Hisba take taho mu gama da mutane, duba da yanayin yadda take ganin cewa hakan shine daidai a gare ta. Haka zalika shine abin da ya fi adalci a gare ta, yayin da 'yan social media yanzu haka suka ɗauka suna bayyanawa a gidajen TV, wanda suke bayyana wa duniya irin dambarwar da ake tsakanin 'yan Hisba ɗin da kuma waɗanda suke aikata masha'an a cikin jihar ta Kano, yayin da yanzu haka an fara fata-fata da irin abubuwan da ake yi, kuma an yi tur an yi halin Allah wadai da masu aikata hakan. Dai daga ɓangaren waɗanda ba sa so wannan abu ya sami samun karewa, suna ganin cewa wannan abu da ake abu ne wanda ba daidai ba, wanda har suke ƙananan bidiyoyi suna gaya wa Hisba magana, yayin da suke ɗauko aibin Hisba suna bayyana wa social media, ba kuma sa ɗauko alkhairin Hisba suna bayyana wa social media. Daga waɗanda ɓangaren da ake ganin suna sukar wannan abubuwa da ita kanta hukumar Hisba take yi, ana zargin ganin cewa su ma sun kasance suna aikata waɗannan manya-manyan ta'adu ne waɗanda suke ba irin wanda ake so a ga al'ummar musulmi sun kasance a ciki ba, musamman ma kuwa wanda yake da yaren Hausa a bakinsa. Hakika wannan ɗin sakarci ne, haka zalika abu ne irin wanda ake cewa ana yi don duniya ba a tsoron kiyama. Ita kuma Hisba ta kafu ne domin yaɗa wa mutane yanayin yadda za su yi su kula da tarbiyyar kansu. Duk wanda ya rasa tarbiyya dama idan ya bar gida sai ga an samu wani wanda a dawan kuma ya fi shi kangarewa, wanda dole ne zai dawo hanya ko ba don Allah ba. Akan haka Hisba take, sai dai waɗansu mutanen kuma har yau har gobe suna ƙalubalantar tata. A dangane da wannan ƙalubalanta tata da suke yi, su ma kansu yanzu haka manyan daraktoci, manyan jami'an hukumar Hisba sun fara fitowa suna kare kansu a dangane da irin yanayin yadda ake fafutuka wajen ganin cewa an ɓata masu suna. Dama ba za ka yi suna ba sai lokacin da ka fito kana ƙalubalantar mutane, haka zalika ba za ka yi baƙin jini ba sai lokacin, musamman idan da'awa kake yaɗawa akan abu gaskiya a bar ƙarya, wanda yanzu haka idan mutane ya rufe ƙaryar aka fi so a bi a daidai wannan lokaci. Masu mu na yau da kullum, wani irin fata za ku yi hukumar Hisba a daidai wannan lokaci?